Har ga Allah, wallahi wallahi Allah ɗaya kenan, ban san cewa kai malami ba ne. Wace ce ni? Saƙo zuwa ga mai girma gwamnan Kano, babanmu, shugabanmu, jagoranmu kuma, da kuma mai girma sarkin Kano.
A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice ba magana zan yi mai tsayi ba, na ci karo da bidiyon yar uwa Hafsa wacce ta yi kalaman da ta yi game da al'ummar jihar Kano, ta fito daga ƙarshe kamar yadda muka shawarce ta, tana mai neman yafiyar al'ummar jihar Kano akan su yafe mata katobar da ta aikata, ta yi nadama, tana aiko da ƙoƙon neman yafiyarta a amsa mata a yafe mata abin da ta aikata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Saƙo zuwa ga mai girma gwamnan Kano, babanmu, shugabanmu, jagoranmu kuma, da kuma mai girma sarkin Kano, shugabanmu, jagoranmu. Ina neman tuba akan kuskuren da na yi na wani furuci. Don Allah da manzansa ina neman tuba. Na yi kuskure, ina neman tuba. Ban da niyyar cin zarafin kowa, ban da niyyar cin zarafin kowa da yake faɗin duniyar nan. Balantana al'ummar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balantana mutan Kano, garina, ƙasata, mahaifata, mahaifan iyayena. Ban da niyyar cutar da kowa. Duk wanda na ga zai kawo farmaki a mutanen Kano, daidai gwargwado zan tsaya tsayin daka in ga na kare martabar jihar Kano. Ban da niyyar cutar da kowa. Dan Allah dan Annabi, ina son saƙon nan ya je gare ka na neman gafara a matsayinka na ubanmu, jagoranmu, wanda baka da niyyar cutar da kowa kuma baka da niyyar zalunta kowa kuma baka bari a zalunci kowa. Amma na yi laifi, amma ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen Kano, ina ƙara turo ƙoƙon tubana a gare ku da kuma yafiyata a bisa kuskuren da na aikata. Ina neman afuwanku, kuma na ji daɗin yadda mutane suka mayar min da raddi yadda na ce ina neman tuba a gare ku alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina son in ci tabarakinsa. Mutane da yawa suka ce sun yafe mani albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dama haka ake so, ka yi laifi kuma ka zo ka gano cewa ka yi laifi. Alhamdulillahi, na ji daɗi kuma na gode abin da ya faru. Kuka yi saurin gaggawar hukunta ni kuma kuka yi saurin gaggawar yafe mana abin da na aikata muku. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Ina nan ina ƙara neman tuba a gare ku. Allah ka yafe mana, Allah ma mana masa laifi kuma yana yafe mana. Allah gafurur rahim ne. Saboda haka dan Allah da Annabi ina neman gafara. Ban yi niyyar yin wani abu da niyyar cin zarafin wani ba. A koda yaushe ban da wannan niyyar, ban da niyyar cin zarafin wani. Na gode, Allah saka da alkhairi.
To dan Allah ƴan uwa, kamar da ta yi nadama ta nemi yafiya, kama daga kan babban malamin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi wanda ya aika da sako ga mai girma gwamnan jihar Kano, da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya ƙara masa lafiya, da mai girma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah ya ƙara masa lafiya, da mai girma kwamishinan addinai Baba Impossible, Allah ya ƙara masa lafiya, da dukkan shugabanninmu na jihar Kano, hukumar Hizba gaba ɗaya, dan Allah a yi haƙuri a yafe wa Hafsa wacce ta yi wannan abin. Haka ɗaiɗaikun al'ummar jihar Kano, mazanmu da matanmu, dan Allah kamar da ta danganta wannan nema nata da Allah da manzansa tun a farko ta ce a yafe mata, kowa ya yafe mata. Haka ƴan uwa da suka yi ainihin wato ko saƙonni a cikin TikTok suka faɗi kalamai a kanta, su fito kamar yadda suka yi wannan, muna nema dan Allah kowa wanda yake da dama ya fito ya bayyana kamar yadda ta yi, ya ce ya yafe mata. Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya. Duk wanda ya nadama ya ji ciwo ya tuba da abin da ya aikata, to fa waccan ɓannar da ya a wajen Allah ana juya ta ne ta koma kyakkyawan aiki insha Allah ta'ala. Idan Allah ya yafe, to mu bayi me yasa ba za mu yafe ba? Mu ma muna da namu zanuban, za mu so Allah ya yafe mana. Sannan rayuwa takan iya juyawa, abin da ya faɗa mata daga cikin mu, mu ma ba mu san abin da zai same mu ko ƴaƴan mu ba. Da haka mu nuna jin kai a gare ta. Ko ni da ne waccan tsinuwa a wancan lokaci, na faɗi cewa fushi ya ɗebe ni, Bacin rai ya ɗebe ni. Shi yasa daga baya na ce na janye ta, ina nema mata Allah ya juya wannan kalma ta koma rahama da jin kai a gare ta da ita da zuriyarta, ya sa ya zama wata albarka a rayuwarta. Domin hakika na tausaya mata hatta a lokacin da na ci karo da zagin, domin na san ta shiga cikin wani tashin hankali ne. To yayin da na ga bidiyon ta tana da kuka tana neman yafiya, sai na ji na kare gaba ɗaya. Kuma yanzu gashi uwa uba ta fito ta ɗauki shawarar da aka bata, tana neman yafiyar al'ummar jihar Kano. Dan Allah a yafe magana nan ta wuce haka. Yar uwan mace musulma tana sallah tana azumi, muna kyautata zaton tana son Allah da manzansa. Kuskure aka samu irin na ɗan adam da ajizanci wanda kowane ɗan adam yana iya faɗawa, tare da cewa wani abu ne na rashin kyautawa wanda ake yayin sa a yanzu, mutane ba za su lamunta ba. Yin hukunci ga masu irin wannan shine zai daƙile ɓanna ɗin, domin da yawa idan sun yi sukan fito su ce a yafe, wasu su yi kuka su sa hijabi da sauransu. To amma ita dai ina nema mata alfarma a yafe mata saboda yanayin da ta bayyana. Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Amma game da ni kuma ma ta aiko min da sako, ta ga sako na ina neman, wato na janye tsino da ne mata, ina neman yafiyarta, ta ce ta yafe min kamar yanda na yafe mata, kuma hakan ya faranta mini rai.
Tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi laifi, mutan Kano kuma sun yafe mini. Mai Alfurkan shi ma ya fito ya yi magana ya ce ya yafe min abin da duk na yi masa, ni ma kuma na faɗa na ce na yafe masa abin da duk ya mini. Na nemi tuba kuma akan mutan Kano, su ma sun ce sun yafe mini. Ragowar ma waɗanda ba su yafe min ba, na kuma yin bidiyon neman tuba a yanzu yanzu nan na saka shi. Don Allah da manzansa, mai girma gwamna, kar ka bari wani zance ya zo kunnanka, wuta na ƙasa an gama kashe ta, wani ya zo ya ce zai rura wuta. Assalamu alaikum rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Duk wanda ya kuskure ya gane ya yi kuskure, ya nemi gafaranka, ka nemi gafararsa, to wannan abu ya yi daidai. Mai Alfurkan ya fito ya yi magana ya ce ya yafe mini abin da na yi masa, haka ne ma kuma na yafe masa abin da ya mini. Dama tuntuɓen harshe ne da kuma dai abin da ba haka nake tunani ba ya faru. Akwai abin da ba wanda ya fi ƙarfin ƙaddara ta faɗa masa. Za ka iya ƙurtunewa ƙarami ƙwas ka ƙwarta ne, in Allah ya azo maka azal sai ka ga yana cin gurin, yana cin gurin, ya rarike ya zama ƙatoton ciwo wanda ba kai haka kake tunani ba, haka kake tsammani ba. Mai Alfurkan, ka fahimce ni yadda ba shi ba, kai mun hukunci yadda ban yi zato ba. Wannan abun ya sa na ji ciwon wannan abu, na mayan maka da martanin wannan abu. Kuma har ga Allah, wallahi wallahi Allah ɗaya kenan, ban san cewa kai malami ba ne. Ni akwai ranar na hau live, wani shi yake gaya min Alfurkan, na ce Alfurkan gidan rediyo ne ko kuma menene, ba na hawa YouTube. Ya ce min, ya kasa min kwatantan da zai bai ce min YouTube ba ne. Na zo na dinga shiga Facebook ina duba page Alfurkan, na kasa gano, na ga Alfurkan amma na kasa gano wannan abu da ya faru. Sai wani ne ya tura min da abin, ya ce min ga a YouTube yake, in je in buɗe in page ɗin in gani. Na je na gani, abin ya min ciwo. Ban tsaya na bi sharhin yawancin abin da yake faruwa a ƙasa ba, kawai ni nawa page ɗin nake neman abin da ya faru. Kuma da tun da ya min downloading ɗin shi, wannan ɗin shi ya tura min, na buɗe na gani, kawai case ɗina shi kaɗai na fara gani, shi kaɗai na ci karo da shi, ban ma bibiye wani case ba. Malamai magada annabawa ne. Wace ce ni? Duk matsayina ba zan kai matsayin malamai magada annabawa ba. Ba zan taɓa cin zarafin wani malami ba, ko wani na ga ya ci zarafin malami sai ina ƙarfi na ya ƙare. Ban yi niyyar zalunta wani malami ba, ban yi niyyar ɓatanci ga wani malami ba kwata-kwata. Hasali ma ni na ɗauka gidan aka daɗa wayan min da kai, na ce to gidan za ku ji ina cewa gidan tibin Alfurkan, gidan jarida Alfurkan, mai gidan jarida Alfurkan. Ni ban taɓa tunanin malami ba ne, har cewa nake gidan jarida Alfurkan da kuka bari wani ya zage ni. Za ku ji kalamai na, ban taɓa tsammanin wani malami ba ne. Malamai magada annabawa, kuma a koda yaushe na laifi ku ja ni ku hukunta ni.
Allahu akbar, Allah ya gafarta miki yar uwa. Haƙiƙa rashin sani ne, a ko ni na zaci haka lokacin da aka ce ta yi zagin gaba na ma in buɗe bidiyon, sai da na kitsa a raina na ce wala Allah Bata ganni a masallaci ba ina karatu sanda ne maganar, bata ganni wani background na labarare ba, a'a, ta ga background na labarai ne. Saboda haka zagin da ta min bata zage ni a matsayin malami ba, a'a, ta zage ni ne a matsayin ɗan jarida. Sai da ne wannan tunanin a raina, kuma wannan yana ɗaya daga cikin sabubban da suka sa ban ɗauki zafi ba akan al'amarin.
To da haka ƴan uwa gaba ɗaya da suke cewa ta zagi malami, duka sai a yafe, ku sa a ranku ba malami ta zaga ba, ta zagi ɗan jarida ne, kasancewar shi ne hoton da ta gani a cikin bidiyon. Ba ta ga hoton malanta ba, don babu wata alama a cikin bidiyon a iya inda ta gani da yake nuni da cewa wani malami ne, domin kamar da ta faɗa iya kes ɗinta ta gani, bata shiga cikin bidiyon ta kalli program ɗin har ƙarshe ta ji nasihar da aka yi har da jan aya ko wani abu ba, a'a, iya inda aka yi magana akan ta aka ce aka tsine mata wannan ta gani. Kuma wanda ta ga yayi wannan a iya zatanta wani gidan talabijin ne wanda ya magana nan ɗan jarida ne ba wani malamin addini ba. To da wannan nake ƙara nema mata uzuri, ku duba uzurinta da kyau da kyau, ku yafe mata, ba ta yi da mummunar manufa ta zagin malamai ba, a'a, domin dama shi ɗan adam da'iman yakan gina ayyukansa ne akan abin da ya sani, abin da bai sani ba baya yin hukunci a kansa. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. Idan ya kasance wata mata ta zo tana kuka akan kabari, manzon Allah ya bata haƙuri, bata san shi ba ne, tace tafi ka bani waje dan ba kai aka ɗora musiba ta ba. Sai bayan ya tafi aka ce mata manzon Allah ne, sannan ta je tana bayanin cewa bata san annabi ba ne. Annabi ya ce innama sabru inda sadmatul ula. Idan ya tabbata haka to kaga kenan kowane ɗan adam ana iya gaya masa wata magana ba a san waye shi ba. Da haka tuni ni na yafe kamar da na faɗa, kuma ku yafe, kuma a daina yaɗa cewa ta zagi malami, duba da kasancewar ga abin da ta furta a ƙarshe tana kuka ma a wancan bidiyon cewa bata san malami ba ne ba, ina ita ina ta yi wannan, ga kuma abin da ta faɗa a yanzu. Wannan duka sun isa su zame mana dalilan da za mu yi jin kai ga ita wannan baiwar Allah, mu yafe mata kuskurenta.
To alhamdulillah, na ji saƙonki, na yafe miki yar uwa, Allah ya gafarta miki wannan abin da kike da ma abin da ba wannan ba. Ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya shiryar da ke zuwa ga hanya mafi kyawu tare da mu gaba ɗaya, ya sa wannan abu ya zama miki mabuɗi na alkhairi na duniya da na kiyama. Allah kuma ya kiyaye gaba, kada Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan. Da haka a ƙarshe ina ƙara jaddada nema na ga sauran al'umma da ni da na faɗa da sauran al'umma gaba ɗaya, mu haɗu mu yafe mata, mu mata fatan alkhairi. Kuma ita ina nema daga gare ta, kamar yadda ta fito ta yi wannan nemi wannan yafiya, to ta goge waɗannan bidiyoyi da ta yi na waɗancan kalamai ga al'ummar jihar Kano da na zage-zagen da ta yi, Allah ya yafe mata ta goge su. Ya kamata ta yi wannan. Kuma waɗanda kuka yi bidiyoyi akan ta, yana da kyau abu da a goggoge a ainihin wato ko shafe su, domin Ubangiji subhanahu wataala baya son ɓanna ta ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya yafe mana kusakuran mu, ya tabbatar da mu akan daidai a koda yaushe. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.